Abin da ake nufi shine Annabi Musa alaihi salatu wassalam, wasu mutane ne da ba su da yawa cikin jama'a suka yi imani da shi. Dalilin da ya sa shine waɗancan sun kasa imani da shi saboda suna tsoron Fir'auna da kuma 'yan fadarsa. Shi kenan abin da ake so a faɗa maka. Shi yasa nake faɗa maka, nake ce da ku, abin da ya sa waɗannan mutanen suka shiga wannan matsalar shine abu ɗaya: kwaɗayi da kuma tsoro. Akwai wata sanarwa, malam ke cewa Allah ya yi wa baffan Malam Ibrahim mai yaji, shine kanin mahaifinsa ko mahaifinsa kenan ko, ya ce Allah ya masa rasuwa, da haka ana neman 'yan uwa sanya cikin addu'a. Allah Ubangiji ya gafarta masa, Allah ya sa ya huta, Allah kuma Ubangiji ya sa aljanna ta zama komarsa. Abin da ya bari a baya Allah ya lura da su, Allah kuma kada ya fitine mu bayan tafiyarsa, Allah kada ya haramta mana ladansa, Allah ya albarkaci abin da ya bari, Allah kuma Ubangiji ya sa mu ma in tamu ta zo, Allah ya sa mu cika da imani akan musulunci. Wannan kenan a taƙaice insha Allah tabaraka wa ta'ala. Ban sani ma akwai wata tambayar to amma
Malam, tambaya.
Allah ya sa na sani, bismillah.
Game da kasuwanci.
Kuma?
Eh. Me addini ya tanada game da fita kasuwa da wuri ko kuma fita latti ko kuma rufewa da wuri ko rufewa latti?
Ban ji ba. Rufe kasuwa da wuri.
Fita kasuwa da wuri ko latti da kuma rufewa da wuri ko latti.
Eh, amma kafin wannan na kira ka so uku yau baka ɗauki wayata ba. Na kira ka ƙarfe 3:42 da ɗaya da wannan duk baka ɗauki wayata ba.
Ruwa ake yi.
Ka dakata kafin wannan ruwan, ba a yi ruwa ba. Ka san na faɗa maka duk abin da kai zan tona maka asiri gaban mutane. Kuma iya abin da nake so ka yi, nake so in kira ka, so nake ka bani namban Bagudu saboda na rasa nambansa. Ni na nan kuma sai na ga Bagudun ya shigo ko ya kuma juya shi ma ya gudu.
Zan tura.
Ah, ai na ga ya shigo, gashi ya shigo. Sai na ce to ta Allah ba taka ba. Wanda nake son nan ba tashi gashi ya taho. Saboda na nemi nan ba sana me na rasa. Akwai kuma wani buƙatar da nake da shi a wurinsa. To yanzu ka ga da lokacin ne sai ka yi tambayar hankalinka kwance. Amma yanzu tun da dai yanzu ka kana buƙata ta, yanzu ka tambaye ni. Shi yasa na kira ka a waya ka ɗauka. In baka nan, in ka dawo ka ga miss call ɗin ka me call me back. In baka ɗauka ba, in na zo makaranta sai na tona ma asiri. Na'am, Allah mana jagoranci. A farkon zuwa kasuwa, rufe kasuwa da sauransu, na san akwai wasu abubuwa. Akwai Ala ibn Abdurrahman ibn Yaqub, kakansa Yaqub al-Khiraqi kenan ko Mur al-Khirqa da muke magana. Akwai wani hadisin da ya rawaito, yana cikin hadisin. Ban ce da kai malamai suna da ɗan maganganu a kansa, amma hadisin da ifi ne, wanda daga Umar ibn Khattabi da yake yin hani akan duk mutumin da bai da fiqh ma ya shiga kasuwa. Yana duk wanda zai shiga kasuwa sai ya zan yana da fahimta ta shari'a da addini da kuma haƙoƙin kasuwa. Da ifin hadisi ne, na san aka tafi kan hadisin nan ma kaina 'yan kasuwa mu samu matsala da su, amma dai kusan akwai hadisin, shi yasa na kawo muku shi wannan.
Na'am.
Wannan kenan. Na biyu, akwai hadisi wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ambata, in yi shi ma ya inganta. Imam al-Bukhari ne ya rawaito hadisin a cikin Tarihul Kabira ɗinsa, inda manzon Allah yake cewa Allahumma barik li ummati fi bukuriha. Allah kai wa al'umma ta albarka a cikin menene sammako da suke yi wajen zuwa mai harkar nema abinci, cika musu albarka. Sahabin ke cewa Yake cewa wallahi sai na rinka fita ina yin sammako, sai Allah ya min albarka ta arziki, sai da na rasa inda zan aje dukiyata saboda yawanta. Bukhari ne ya rawato hadisin a cikin Tarihul Kabira ɗinsa. Babu wani hani ga ɗan adam ya je kasuwa da me da wuri, duk da ka duba malamai na zuhudu sun yi ƙoƙari su an gane me nake nufi. Yawwa, domin ita kanta kasuwa in aka yi riko da ita ya zama ita ce tunanin, to ita kuma akwai illa ma a cikinta. Shi yasa manzon Allah sama ya mana bayani akan mutanen da suka yi riko da jelar shanu, suka yi kamu ga kasuwanci, suka bar jihadi a tafarkin Allah, to sai Allah ya sallada musu abokan gabansu. To idan kasuwar ta zama kai kullun tunaninka kawai kasuwa, za ka samu irinsa. Shi kullun tunaninsa kasuwa, me zai yi da kuɗin ma bai sani ba, baya iya aikin alheri ne ta baya iya komai, shi dai a fita ko a nema da ana hira kasuwa. In ya dawo kasuwa, matarsa ko hira soyayya ba ta sani ba. Dan da ya faɗa ba zai faɗa mata yadda aka yi aka sai da kuli aka ci riba daga wannan kulin. Ita kuma mace kun san ba kullum take son jin labarin nan, gara ka ɗan ƙaryan nan dai ma da za ka ɗan zo ka ɗan mata kaƙi, kana faɗa mata kuɗin kuli ya ɗaga da sauransu, ba wannan take so ta ci ba. To idan mutum ya zama irin wannan, to daban. Amma ita shari'a ba ta haramta mutum zuwa kasuwa ba. Abin da kawai ta haramta ɗan adam yi shine iza nudiya lissalati min yawmil juma'a fas'au me ila zikrillah wa zarubai. In dai aka kira sallar juma'a, to shin yin kasuwanci ya zama mai haramun. To wasu malamai suke cewa ba kawai juma'a ba, in dai kiran sallah ne aka yi, to lokacin da ka ji kiran sallah kasuwanci ya haramta, sai an je an yi wannan mai sallah an dawo. Kuma Allah ya ce waje alnan nahara mai ma'asha, an sanya muku yini lokacin mai neman abinci. Kuma Allah ya ce da kai idza qudiyatis salatu fantashiru fil ardi wabtagu me min fadlillah. Wannan an maka umarni, duk da bayani ake akan sallar juma'a, amma malamai suke cewa al-ibrata bi umumin lafzi la bi khususus sabab. Da haka idza qudiyatis sala, inda aka idar da sallah a fita, ko sallah asuba an idar a fita a je a nemi abinci. Babu laifi in kai ne farkon buɗe kasuwa kuma kai ne ƙarshen me rufewa. Amma yawanci wanda yake farkon buɗe kasuwa da ƙarshen rufe wannan zai wahala gaya da kuɗi. Wannan mujarrab ne, ba aya ba ne, ba hadisi ba ne. Yawwa, in ka ga mutum farko in aka buɗe kasuwa shi ne first kuma shi ne last. Allah ku tuna min in kun san wanda yake da kuɗi a cikin. A'a, ku faɗa fa saboda ni ma ina son samu ƙarin mai ilimi, ku gani inda mai kuɗi cikin irin wa'annan. Amma dai ba laifi ya yi ba, shari'a ba ta haramta ba. An gane? Da haka mutum ya ce ya sayi ya sayarwa, duk abin da zai cinikin su ya cinikin su sai da abin da zai kai, in dai wannan cinikin ya me ya halatta. Wa ahallallahu me bai'a wa harrama riba. Allah ya halatta kasuwanci ya kuma haramta me riba. Da haka inda kasuwanci ne halal, ko ina za ka yi kasuwanci banda inda aka hana, shine ina masallaci. Matsala ke cewa ba a yin saye da sayarwa a masallaci. In ka ga mutum yana saye da sayarwa a masallaci, ka ce kada Allah ya baka riba. Kar ka ji tsoronsa, kar ka ji kunya, faɗa mar, in ji manzon Allah. In ka ga mutum na ci giya a masallaci, ka ce kada Allah ya sa abin da ka nema ka samu. In yi magana ka ce ƙala Rasulullahi, in ji manzon Allah. In yayi fushi kuma da wa zai fushin? To waɗannan bigire an hana kasuwanci a gurin. An gane me nake nufi? Amma bayan wannan ko ina za ka iya kasuwanci min lelin aume au nahar. Da sassafe ka je kasuwa yayi. Duk da malamai sukan kyamaci kasuwa a baya, ina fata an fahimta, amma kyamata ne na ciwar kasuwa wani irin necessary evil. In ka shiga kasuwa wani guri ne wanda kawai za ka zo ka tarar gu ne da ba a cika damuwa da ambatan Allah ba. Ina fata an fahimta. Eh.
Wani ya rawato min, wani ya kawo min hadisin nan, ya ce Allahumma barik li ummati fi bukuri, ya ce rawahu Abu Dawud wa Tirmidhi wa Ibn Majah wa Darimi, ya ce kuma akwai Musnad Ahmad ibn Hanbal. Haka ne, na takaita ne akan Bukhari saboda in yi proving wani point. Allah ya ma albarka da ka turo, yana so ci ni ba Bukhari ba ne kaɗai ya rawaito. Ni ma na ce Bukhari ne sai ne fuska ne shuru, amma sai na ce a cikin Tarihul mai Kabira ɗinsa. A ƙa'ida ruwayar Abu Dawuda, Tirmidhi ta fi ruwayar Bukhari a Tarihul Kabira ɗinsa ƙarfi. An gani na.
Malam, ƙarin bayani akan cikiya a masallaci ko kasuwanci a masallaci. Shin mujarradin cikin masallaci ake nufi ko har da haraba?
Duk inda in kai ba haya za a ce kai ba haya a masallaci. Nan ne.
Typical example.
Ai ka gane wurin. Yawa. Ah, duk masallaci ne, ku kun sani, ku kowa sai zane masallaci ya.
Ciniki a masallaci. Wanda ya sai kati fa yana zaune a masallaci.
Haram.
A irin daga bankinsa.
Daga bankinsa me yayi? Saye da me? Haram.
Na'am.
Malam, na zo a nan sai manta da kana a bakin sai aka zo ake tafiya.
Waye ci giya? Abin da ake nufi masal, wato za ku iya cewa wane ya batar da kaza. Abin da baya halatta ka zo ka ce kaza na ya bata. Da Allah wani wa ya ga wata hulata, haram.
Malam, kamar wasu masallatan za a ga bakin ƙofar masallacin ana aje ɗan wani abu da ake sa advert na paper haka, flyer da sauransu. Har wannan bai
Kamar me?
Kamar flyer na kasuwanci.
A cikin masallacin?
A bakin ƙofa za
Ai wannan ku gane abin da aka haramta saye da me? Da sayarwa. Don ka yi indicating interest, ba a saya ba, ba a sayar ba, wannan ba laifi kai ba. Abin da ake nufi an yi cinikin.
A kan makalla to masu sayar da face mask a ƙofar masallaci.
Haram. Wai bai kuka ɗauke ni abin da ba kai haram fa. Yawa, in za ka sayar da face mask ka fita daga cikin me? Haram masallaci, ka je can ka sayar da face, ba sai da ka shigo nan ka sayar, haram.
Malam, kamar plaza ta Sandra Mosque. Shi ma haram?
Ai sun riga sun ware gurin, sun kira shi me? Plaza, shopping complex ne. Minin gurin ba masallaci ba ne.
Wajen masallaci da cikin masallaci.
Yawwa, abin da nake so shine duk abin da manzan Allah ya ce mu tsaya mai a kansa. Wannan kowa ya riga ya sani ba a saye da sayarwa masallaci, baya halatta. Da aka duk ta inda aka juya haka ne. An dai ya kun kasa gane me nake nufi ne. Duk dai kuna ta juye-juye ne ko ƙur'anin.
Kuma duk magana da suke, mostly abubuwan da ake magana ba a yi. Inda masallacin ka shigo ibada za ka yi. In kasuwanci za ka yi ko face mask ake cewa na sayarwa, wanda suke sayarwa bakin ƙofa suke tsayawa.
Bakin wace ƙofa?
Bakin ƙofar.
Ai yanzu kamar nan yanzu ƙofar ka san.
Wannan ba kamar ta haraba ta farko. Kuma zai wahala ga mutum ya zo bakin wannan.
Yawwa, in can ne waje babu laifi, amma in aka shigo cikin haram ba a yi, ba a yi, a yi haƙuri. Ba a yi.
Malam, dangane da biyayya ga waɗansu mutane. Wasu mutane idansu yana rufewa, za ka ji za su ce wani ko wuta ya shiga.
Za su bi shi.
Wannan magana gaskiya a ci gaba da jan hankali.
Ai, kai tun daga nan ba sai an ji hankalin mutum, tun daga nan ba an samu jahili ba ya ce wani ko wuta ya shiga. To ai mu ko gidan burodi ka shiga, Allah ba mu banka. Gidan burodi kana shiga ku za mu tsaya a waje. Ha, amma ka eh a kai al'azu a ce da kawai ka shiga wuta a bika. Mala, ina hankali yake a gurin ka ce mutum wai ko wuta ya shiga za ka bi shi?
For what? Kuma la ƙarya kake yi. Allah in ta duniya ne ya shiga ba za ka bi shi ba. Ai duk wannan mutane ba su ta duniyar ka zo ka ce tun da haka ne ya shiga wutar duniyan ya isa ya bi shi.
Kuma sun sai Allah, duk wanda suke irin wannan ma za ka ga da nan wuri wanda yake kwamitin sai an mutu, in aka kai tsanani wallahi shine farkon wanda yake barin mutum.
To ka zo ka ce wai mutum ya shiga wuta wai za ka bi shi? Wuta fa? A da Allah ku daina wani faɗin magana. Wuta.
Ka san me ya jawo magana? Wai shi abin yana da confidence ba wutar zai shiga ba.
Saboda me? Qur'ani ya ce wannan innaka latahdi ila siratal mustaqim. Qur'ani ya faɗi magana a kansa. Ai manzon Allah sai da Qur'ani ya gaya mana ya ce da kai innaka me latahdi ila siratal mustaqim. Aka ce manzon Allah latahdi, wannan lamun ɗin ta mece ce? Ta kasance to gini tabbas kai kana ɗora mutane akan tafarki madaidaici. Shi kaɗai aka faɗa wannan magana. Ta hatadu, in ku kamar biyayya kun shiryu kuma. Wa ya faɗa wannan magana? Allah. To yanzu ni wa ya faɗa wani, wa zai iya karanta ayan Qur'ani da ta zo ce ni ɗaya Idrisu la tahdi ila siratal mustaqim? Kun taɓa jin wannan ayar? Akwai ta? Babu. In za ka bi ni, ka bi ni idan ka me buɗe. Na faɗa muku ilimi yana kawo da jahilci amma baya hana son zuciya. Daga kanka zan yi addu'a.
Tambaya ne akan sharifai, wai sharifai duka malam jikokin manzo Allah ne sallallahu alaihi?
In akwai jikan manzala, akwai jikokin manzala mana, suna nan da yawa. Yi ba su a kira sharifai ba. Yi akwai jikokin manzala. Duk mutumin da yana da me ake kira sanadi, zai kawo isnadi na gaskiya cewar shi wana dan wana, genealogy kenan ko, dan wana dan wana dan wana har ya kai ga me, ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Shikenan ya zama shi ma sharifi ne. Eh, wallahi malam ban sani ba. Ya yanzu aka ba to gani gaskiya ni ban sani ba. Amma dai abin da na faɗa shi ne duk mutumin da genuinely zai zo ya kawo maka jerantuwar me kakanninsa har ya kai gawa ga manzan Allah, kuma I prove it, ya zama ya shiga cikin ahalin me baiti, ba a cin zakka kuma haramun ne. Awwa, ka ko san ni yanzu ba zan yarda shiga cikin wannan ba yanzu for now, tsakani da Allah. Dama ba na ciki, ba na ciki. Ni yanzu kakanni na wanda na sani kawai daga babana sai wanda ya haifi babana, sai kuma an faɗa min ɗaya kakan bayan wannan ban san sunan kowa ba. Mutum uku kawai na sani, sauran kuma to ban san su ba. Sai ɗana kaga zan iya gaya masa, ni na rubuta masa, shi ya san ni, ga babana, ga wanda ya fi babana, ga wanda ya fi wanda ya babana, su kenan nan suka kaɗe.
Sannan malam, kuma mutum sharifi ne sai da awar da yake kai ta tabbata ta dace da sunnar manzo Allah ai za a bi.
A'a, abin da ake nufi kasancewarsa dangi na ahalin baitin manzan Allah, ai wannan ba za mu kore masa shi ba ko da mutumin banza ne. An gane me nake nufi? Ba mu kore masa, ai genealogy ne ai. Amma wannan fa ba shi tseratar da shi ba, zai iya shiga wuta. Dan manzala Fadima ya kira ta, ya fi Fadima zama Ahlul Bait ne? Ha, ya ce ki tseratar da ki salini min mali me la agni anki me. Haka ya faɗa. To balle kai da ka ba a ma san abin ma ko haka ne ko ba haka ba ne. Inda ya ce shi ne to ba shi kenan ya kawo muku ƙara, shi kenan, shi kenan, ba shi ba cin zakka, ba wani zakka. In ka ɗauko zakka sai a hace a ku ai ku dangin rasulu ai ba kwa cin mi zakka, haka aka faɗa rasulullahi ɗin. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa.